أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Asabar. A yau muna 8 ga watan Ramadan, haka ne ko? 8 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan 4, miladiya 2022. Cikin tafsirin mana littafin Allah Maɗaukakin Sarki, a yau insha Allah ta'ala za mu tashi farkon Suratul Ankabut. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Na'am, wannan sura ana kiranta da Suratul Ankabut, shine sunanta, duk da babu wani hadisi sahihi ingantacce da ya zo da wannan suna, amma kuma haka take da wannan suna a dukkan mushafai kuma a dukkan wurin malamai. Ita ce sura ta 29 a jerin surorin Alkur'ani in ka ɗau lissafi daga Suratul Fatiha, Baqara, Ali Imran, to zuwa Suratul Ankabut, za ga ita ce sura ta 29. Amma a wajen saukar surorin Alkur'ani ita ce sura ta 85 a jerin saukar surorin Alkur'ani. Ta sauka bayan Suratul Rum kuma gabanin saukar Suratul Mutaffifin. Ita ce ƙarshen surar da ta sauka gabanin hijira. Ita ce ƙarshen surar da ta sauka gabanin hijira. Tana da ayoyi 69. Sura ce makiya a bisa zance mafi rinjaye, ma'ana an saukar da ita gabanin hijira. Wasu malamai sun keɓance ayoyi 10 na farko daga cikin wannan sura cewa sun sauka bayan hijira, duba da cewa a cikinsu an yi maganar munafikai, wanda munafinci kuma bai kullo ba sai bayan da hijira, bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira zuwa garin Madina. A garin Makka babu munafikai, domin a lokacin kafircin shine yake da ƙarfi, shine idan mutum yana da shi zai bayyana, musuluncin ake ɓoyewa. To don haka babu munafikai a zaman Makka. Amma yayin da manzo Allah ya koma Madina, musulunci yayi ƙarfi, aka wayi gari wanda ba musulmi ba yana ɓoye abin da yake kai na kafirci, to sai aka samu munafikai. Suka ce to tunda a cikin waɗannan ayoyi guda 10 na farko an yi maganar munafikai, sai yake gwada cewa sura ce ko ayoyi ne wanda suka sauka bayan hijira. Haka nan a ciki an yi maganar jihadi, dan haka yake gwada sun sauka bayan hijira. To amma dai wannan ba dalili ba ne gamsasshe da zai sa a tafi akan haka, domin dan an yi ishara zuwa ga munafinci, wannan ba yana nuna cewa sun sauka bayan hijira ba ne. Jihadi da aka yi magana kuma a cikin ayoyin, jihadi ne da ake maganar jihadun nafsi, jihadin zuciya da rai, kai ƙoƙarin tirsasa zuciyarka zuwa ga tsayawa kan abin da yake na gaskiya da karɓa addini, kamar yadda za mu je a cikin wannan sura ɗin. Da haka magana mafi rinjaye, sura ce Makkiya, ta sauka gabanin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan sura sura ce da Ita ma kamar sauran surorin da suka sauka a Makka ko gabanin hijira, tana magana ne kan abin da ya shafi aqida, ƙudiri na zuci, me ya kamata ko me ya wajaba mutum ya ƙudirce, da kuma saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma magana tashin alƙiyama. Waɗannan abubuwa guda uku galibin surorin da suka sauka gabanin hijira abubuwan da suke tattaunawa kenan: al-aqida wal risala wal ba's. A ɓangaren tauhidi za mu ga sura ta fara da magana da imani, kamar yanzu yadda muka je an karanta mana a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kun ga ta yi maganar imani da irin abin da muminai za a iya jarraba su da shi bayan sun yi imani, da kuma abin da yake na bayanin cewa sunna ce ta Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe waɗanda suka yi imani. Hakanan sura ta yi magana akan abin da ya shafi a jihadun nafs, ko kuma akan abin da ya shafi annabta da wahayi, kamar yadda za mu gani Allah ya ce wa in yukazzibu fa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum. Ma'ana idan kun ƙaryata to an ƙarya al'ummun da suke gabanin ku su ma sun ƙaryata. Wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Haka nan sura ta yi magana abin da ya shafi tashi bayan mutuwa da hisabi da ba da sakamako, kamar faɗin Allah awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. Musu ga yaya Allah madaukakin sarki ke fara halitta ba sannan kuma ya dawo da ita. Hakanan surar ta yi magana akan abin da ya shafi jihadin rai, jihadin zuciya, ka tankwarar da zuciyarka zuwa gabin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da barin abin da Allah ya yi umarni a hana a bari na kafirci. Kamar yadda surar ta yi magana zuwa ga ko ta yi ishara zuwa ga abin da ya faru ga wasu al'ummu da suka gabata, Adawa da Samudawa da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, irin abin da ya same su bayan sun karyata manzanni. Hakanan ta yi magana akan abin da ya shafi kiran ahlul kitab, cewa a kirawo su zuwa ga wannan addini da tattaunawa da su kyakkyawar tattaunawa, kamar yadda ma'ana surar ta yi magana akan da'awar annabawa da abubuwan da suka zo da shi. Wannan a dunkule abin da surar ta kunsa kenan. Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura da harufai guda uku: alif da lamun da mimun, alif lam mim. Waɗannan harufai, kamar yadda bayani ya gabata a surorin da suka gabata, harufai ne daga cikin harufan Larabci. Larabci yana da harufai waɗanda ake kira huruful hija'iyya. To waɗannan harufai daga su ne Alƙur'ani ya zo, ba wasu harufai ba ne daban. Alƙur'ani idan ka duba za ga harufan nan ne da ka sani na Larabci. Wasu malamai suka ce ana buɗe surorin Alƙur'ani ko an buɗe wasu daga surorin Alƙur'ani da waɗannan harufai don a nuna wa mai sauraro cewa waɗannan ko wannan Alƙur'ani ya haɗu ne daga waɗannan harufai, amma duk da haka kun gaza ku zo da irin shi, abin da yake nuna cewa sauƙaƙe ne daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana babu wani wanda ya zo da shi, ba manzon Allah ba ne ya kirkire shi, Allah Maɗaukakin sarki ne ya saukar da shi. Da haka galiban za ga idan waɗannan harufai suka zo, abin da yake biyo baya magana Alƙur'ani. Galiban idan kalla za ka ga surorin da aka buɗe daga waɗannan harufai, za ga abin da yake biyo baya shine magana Alƙur'ani. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Haka nan alif lam mim sad kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun mimma fala yakun fi sadrika harajun minhu. Allah madaukakin sarki da ya ce alif lam mim sad sai ya ce kitabun unzila ilayka. Haka nan taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Hakanan nun wal nun wal kitab wal qalami wama yasturun, nun wal qalami wama yasturun. Haka nan qaf wal qur'anil majid. Haka zaka yi ta gani in ka cire wannan sura da suratul Maryam da suratul Rum, su ne za ga bayan waɗannan harufai ba magana Alƙur'ani kai tsaye zo ba, duk da su ma a ciki an yi magana Alƙur'ani ɗin, kamar wannan sura da za mu karanta, za mu ga a gaba Allah Maɗaukakin sarki zai yi magana Alƙur'ani. To don haka dai wannan yana nuni da cewa ana yin ƙalubale ne ga masu saurare, ga Ƙuraishawa da sauransu, cewa wannan Alƙur'ani da kuke ji wanda aka ƙalubalance ku ku zo da irin shi, shi ya haɗu ne daga waɗannan harufai waɗanda kuka sani.
Daga alif da lamun da mimun da sadun da qafun da kafun da ainun da ya'un, duk irin waɗannan harufai da kuka sani, amma ba ku iya zuwa da irin shi. Saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki ne ya saukar da shi. Magana ce ta Allah madaukakin sarki, ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya kirkire shi ba. Allah madaukakin sarki bayan ya buɗe wannan sura da waɗannan harufai sai ce: a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. A hasiban nasu, yanzu mutane suna tsammanin an yutraku, a ƙyale su haka, an yaqulu amanna, dan sun ce sun yi imani, da zarar sun faɗa sun ce sun yi imani sai a ƙyale su, wa hum la yuftanun, alhali su ba za a jarrabe su ba. Ma'ana Ubangiji Allah madaukakin sarki yana bayani a wannan aya cewa yanzu mutane suna zato, annas a nan ana nufin waɗanda suka yi imani, muminai. Wasu suka ce kuma ana nufin dukkan mutane gaba ɗaya. Ma'ana kada mutane su ɗauka cewa da zarar ka ce na yi imani shikenan an gama magana, shikenan aljanna ta tabbata, shikenan babu wata jarrabawa. Ba haka lamarin yake ba. Da haka wannan istifhami a hasiban nas istifhami ne inkari, ma'ana ana inkari, ana nuna mutane ba haka lamarin yake ba. A hasiban nasu, yanzu mutane suna zaton an yutraku, a ƙyale su, an yaqulu amanna, dan sun ce sun yi imani shikenan sai Allah ya ƙyale su, sai aljanna ta tabbata akan mutum, shikenan babu wata jarraba, wa hum la yuftanun, ba za a jarrabe su ba. To wannan ba haka sunnar Allah madaukakin sarki take ba. Sunnar Allah madaukakin sarki akwai jarrabawa bayan imani, kuma jarraba nan tana zuwa kala kala kamar yadda za mu gani a cikin wannan sura. Allah madaukakin sarki wani zai jarrabe shi a jikin shi, wani zai jarrabe shi a dukiyar shi, wani zai jarrabe shi dangane da makusantan shi, iyayen shi ko ƴan uwan shi, wani Allah zai jarrabe shi dangane da abin da ya shafi samun shi, wani Allah zai jarrabe shi dangane da kaza. Jarraba dai kala kala. Wannan hikimar Allah ta hukunta cewa dan mutane sun ce sun yi imani ba shi kenan za a ƙyale su ba kuma babu jarraba. Allah madaukakin sarki zai jarrabe su, kamar yadda Allah ya ce: ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Ma'ana ba zai yi ba Allah ya ƙyale mu'minai akan abin da kuke kai har sai Allah ya jarrabe su, ya ma'ana kawo jarraba dan a tantance wanda yake na gaskiya da kuma wanda yake kan ƙarya ne. A wani gurin Allah ya ce: am hasibtum an tadkhulul janna, kuna zaton za ku shiga aljanna ne, walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum, misalin kwatankwacin waɗanda suka wuce gabaninku bai zo muku ba, masaluhumul ba'sa'u wad-dharra, cututtuka da tsanani sun same su, wa zilzilu, an girgiza su, sun shiga yanayi na girgiza, na tsanani, na damuwa, hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah, har manzo da wanda suka yi imani a tare da shi suna cewa wai yaushe nasara Allah za ta zo, saboda irin jarrabawar da Allah madaukakin sarki ya yi musu. Da haka Allah baya kyala mu'minai, baya kyala waɗanda suka yi imani, sai Allah madaukakin sarki ya jarrabe su. Saboda me? Saboda a tantance mai gaskiya ya bayyana, wanda kuma yake dama imani ne na ƙarya ya bayyana. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya tambaye shi, ya ce: ya Rasulullah, ayyun nasi ashaddu bala'an, wai waɗanne mutane suka fi gamuwa da jarrabawa ne? Sai manzo Allah ya ce: al-anbiya, annabawa. Ma'ana su Allah ya fi jarrabawa fiye da kowa, domin a cikin jarrabawa kuma akwai ɗaga daraja. Allah yakan jarrabi bayansa wani sa'in dan ya ɗaga darajarsu, sai ka ga mutum bai cancanta ya je aljanna ta ƙoli ba, amma jarrabawa da Allah zai masa a nan duniya kuma ya cinye wannan jarrabawa, sai Allah ya ɗaukaka darajar shi kai shi ta ƙoli. Kamar yadda Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake faɗa, ce Al-Hasan wal Husayn, jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun zo ne bayan musulunci yayi ƙarfi. An haifi Al-Hasan da Al-Husayn a Madina, ma'ana wahalar da sahabbai suka sha a Makka ba su gamu da ita ba. Kun ga irin wahalar da Bilal ya sha, da Mus'ab ibn Umair, da Khabbab ibn Arat, da sauran sahabban manzon Allah na duka da ɗauri da ma'ana ja a ƙasa da zagi da cin mutunci. To lokacin da aka haifi Al-Hasan da Al-Husayn, musulunci yayi kwari, manzon Allah ya koma Madina, ya samu kariya, har ma an yi yaƙin Badar. Dan haka ya ce to Allah yana so kuma ya ɗaukaka darajarsu, da haka sai Allah ya jarrabe su. Shi Al-Husayn aka kashe shi a Karbala yayin shahada. Wannan kisan sai ya zama masa jarraba ce daga Allah dan Allah ya ɗaukaka darajar shi. Haka nan Al-Hasan shi ma aka ba shi guba Ya sha ya mutu, shi ma wannan jarraba ce daga Allah dan Allah ya ɗaukaka darajar shi. To da haka Allah yakan jarrabe bayansa wani sa'in dan ya ɗaukaka darajarsu. Idan da ta aiki ne, idan da mutum ba wannan jarraba ba zai kai matsayin da Allah yake so ya kai shi ba, sai Allah ya jarrabe shi dan in yayi haƙuri kuma Allah ya ɗaukaka shi ya ba shi wannan daraja din. Kun ga a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ce duk wanda ya karɓe wa idanuwa, mana Allah ya ɗora mai cuta ta makanta kuma yayi haƙuri, to bai da wani sakamako face aljanna. Kun ga ma'ana jarrabawa ce da za a yi wa bawa, idan yayi haƙuri ya mai da lamari zuwa ga Allah, sai Allah ya sakanta mai da gidan aljanna saboda ya jarrabe shi a nan duniya. Haka nan a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani abin da zai samu mumini na rashin jin daɗi, na zazzaɓi, na rashin lafiya, na damuwa, na wahala, face sai an kankare mai zurban shi kuma an ɗaukaka darajar shi. Manzo Allah ya ce hatta ƙaya da za ta soki mutum, kana tafiya ƙaya ta soke ka, wannan ƙayar da za ta tsire ka cikin ma'ana 'yan sakanni ka zari ko cikin mintinoni ka zari, to Allah zai ɗaukaka darajarka, zai kankare ma zunubi kuma ya ɗaukaka darajarka. To da haka ashaddun nasi bala'an al'anbiya, waɗanda Allah ya fi jarraba su ne annabawa. Kuma in ka karanta Alkur'ani zaka ga zahirin jarrabawa da Allah ya wa annabawa. Allah ya jarrabi Annabi Yunus har kifi ya haɗiye shi, yayi tasbihi ya tsarkake Allah, sannan Allah ya tsiratar da shi. Allah ya jarrabi Annabi Nuh, ga yadda ya gamu da jarrabawa ta ɗan shi, yana kiran mutane zuwa ga tsira amma ɗan shi ya fanɗare, amma har lokacin da aka zo za a yi tsufana yana tausayin ɗan shi, yana kiran shi zuwa ga ya zo su tafi tare, amma da yake Allah bai rubuta mai shiriya ba, kun ga bai shiriya ba. Allah madaukakin sarki ya jarrabi Annabi Ibrahim, kun ga an jefa shi cikin wuta, aka rorota wuta, aka ɗauka aka jefa shi, amma sai Allah ya ce kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai ya ci wannan jarraba, aka ce ki zama sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Za mu ga ma'ana Annabi Lut an jarrabe shi har ta kai sai da aka ce ma ya fita ba garin, za a halakar da su, ta yadda sun gaya mai maganganu. Annabi Shu'aib, dukkan annaba sun gamu da jarrabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana zazzaɓi, yana yin zazzaɓin da muke yi ninki biyu, ma'ana na manzo Allah ya fi namu tsanani, domin mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka. Summa al-amsalu fal amsal, manzo Allah ya ce bayan annabawa sai kuma waɗanda suke kamantawa, sai salihan bayi, haka nan haka jarrabawa take. Yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, ana jarraba mutum gwargwadon addininsa. In manzo Allah ce fa in kana fi dinihi salabatun zida lahu fil bala, in yana da kafewa addini, yana da jajircewa, sai a ƙara mai wajen jarraba dan a ƙara ɗaukaka darajar shi, dan a ƙara ma'ana ba shi kima da daraja. Wa in kana fi dinihi riqqa, in addinin shi langa-langa ne, yana da ma'ana taushi, ubutiliya ala qadri dinihi, sai a jarrabe shi gwargwadon addinin shi. Fama yabrahu al-bala'u bil ibadi hatta yatrukahu yamshi ala al-abd, fama yabrahu al-bala'u bil abdi, bala'i ba zai gushe ba yana samun bawa, yana samun shi ɗani da ɗani, ɗaya bayan ɗaya, daga wannan zuwa wannan. Allah ya jarrabe shi da rashi, Allah ya jarrabe shi da mutuwa, Allah ya jarrabe shi da lalacewar abu, haka nan hatta ya turukahu, har sai bala'i ya bar bawa, yamshi alal ardi wa ma alaihi khati'a, yana tafiya a bayan ƙasa ba tare da zunubi a tare da shi ba. Ma'ana duk wannan abin da yake samun shi, Allah ya wanke mai zunuban shi. A wani lafazin da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abu Huraira, manzo Allah ya ce wa ma yazalu al-bala'u bil mu'mini fi nafsihi wa malihi wa waladi, bala'i ba zai gushe ba ga mumini a cikin ma'ana dukiyarsa da ma'ana ran shi da karan kanshi, hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a, har sai ya gamu da Allah babu zunubi a tare da shi. To haka nan ma'ana bala'i yake dangane da bayan Allah muminai. Da haka ana Allah yake cewa a hasiban nasu an yutraku, yanzu mutane suna tsammanin za a ƙyale su, an yaqulu amanna, dan sun ce mun yi imani, wa hum la yuftanun, ba za a jarrabe su ba. Allah ce wa laqad fatanna allazina min qablihim, tabbas haƙiƙa mun jarrabi waɗanda suke gabanin su. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, da sannu Allah zai bayyana, zai fito da waɗanda suka gaskata, wala ya'lamanna al-kadhibin, da sannu kuma Allah zai bayyana ya fito da wanda suke makaryata. Ma'ana a wannan aya Allah yana tabbatarwa cewa fitina, jarraba, sunna ce ta Allah madaukakin sarki cikin al'ummun da suka gabata. Allah ya jarrabi waɗanda suke gabaninmu.
Da haka yadda ya jarrabe su, mu ma haka Allah zai jarrabe mu. Walaqad fatanna allazina min qablihim, mun jarrabe waɗanda suke gabanin su. Sai meye hikimar jarrabar? Sai Allah ce fala ya'lamanna Allah. Anan fala ya'lamanna Allah, ba za ka ce Allah zai sani ba, domin dama Allah ya riga ya sani. Allah ya san komai tun gabanin ya kasance. Ya alamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da ya faru da abin da zai faru da wanda bai faru ba, idan ya faru ma yaya zai faru, manzon Allah ya sani. Da haka babu abin da Allah bai sani ba. To me fala ya alaman Allah take nufi? Ma'ana Allah zai bayyanar, domin hikimar jarrabar a nan mai gaskiya zai bayyana da wanda yake na ƙarya, sai kuma a gina sakamako akan wannan bayyanawa din. Ma'ana Allah ba zai gina sakamako akan abin da dama tun Allah ya riga ya sani ba. Allah ya riga ya san bawa wane ba zai imani ba, bawa wane ba zai sallah ba, bawa wane mai sako ne, Allah ya sani. To amma Allah yakan ka jarraban ne dan wannan aiki na bawan ya fito ya bayyana. Dan in jarraba ta zo ba lalle ya bayyana ba. Yanzu in ba dan an ce a je jihadi ba, da waɗannan munafikai ba za su ki zuwa jihadi ba, kuma ba za a gane su ba. Amma da aka ce a je jihadi, sai suka fito da abinsu a fili, suka ce la tanfiru fil harri, kada wanda ya kuskure ya fita cikin wannan zafi. Ya za mu fita cikin wannan zafi? Suna faɗar cewa mu ba ya rasulullah, gidanmu ba babu tsaro, inna buyutana aura. Suna cewa gidanmu babu tsaro, idan muka tafi waye zai kula mana da gida? Duk irin waɗannan maganganu da babu jihadin ba za su fito ba. To waɗannan kuma abin da za su aikata shine fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, ma'ana Allah zai bayyana waɗanda suka yi gaskiya, wala ya'lamanna al-kazibin, kuma Allah zai bayyana ya fito da wanda suke makaryata akan shi, kuma sai hukunci ya zo. Masu gaskiya sai a saka musu da gaskiyarsu, waɗanda suka yi ha'inci suka yi ƙarya kuma su ma sai a yi musu sakamako wanda ya dace da su. Fitintunu da Allah zai jarraba bayi da su da yawa ne, kala-kala ne. Daga ciki akwai jarraba ta hanyar ɗora takalif a shar'iyya, ta ɗora mana nauyin ibada. Yanzu wannan azumi da muke, nauyi ne aka ɗora mana, mai azumi a wannan wata jarraba ce. Wani daga nan za a watsar da shi dan zai yi raki, zai ce wannan azumi wahala ne da shi, ni ba zan yi ba. Ko kuma ya nuna mutane yana yi a zahiri, amma a batini baya azumi, yana ganin wani abu ne mai wahala, dan haka ba zai yi ba. Kun ga bai ci wannan jarraba ba. Sallah da muke yi takalif ne, nauyi ne na shari'a da aka ɗora mana, tana cikin at-takalifu shar'iyya. Domin me? Domin ana so mai sallolin nan guda biyar a cikin dare da yini. To wani yana nan baya iya yi, to kaga bai ci wannan jarrabawa ba. Haka nan zakka da aka ce mu bayar, duk wanda ya mallaki dukiya ta kai nisabi, cewa ya ba da zakka, wannan jarrabawa ce, a ga waye zai cinye ya bayar, waye kuma zai hana. Haka nan abin da ya shafi karatun Alkur'ani, abin da ya shafi jihadi, abin da ya shafi kaza, duk wannan takalifu shar'iyya din jarrabawa ce daga Allah madaukakin sarki. Daga cikin irin fitintunu jarrabawa da Allah zai wa bayan shi kuma yake wa bayan shi, akwai rabuwa da dangi da masoya da gari, kamar yadda Allah ya jarrabi sahabbai lokacin da manzo Allah ya zo da musulunci a Makka, suka yi imani, aka dinga azabtar da su, sai aka ce manzo Allah ya hijira, su ma su yi hijira. Kaga dan sai mai imani ne zai bar garin su, zai bar matan shi, zai bar ƴaƴan shi, zai bar ƴan uwan shi, zai tafi wani gari, kila ma bai taɓa zuwa garin ba. To wannan ma jarraba ce Allah ya kawo dan me? Dan a gane mu'mine da wanda ba mu'mine ba. Haka nan daga cikin jarraba akwai jarraba da talauci. Allah ya sanya mutum ƙarancin abin hannu ko rashin lafiya, duk wannan jarrabawa ce, zai yi haƙuri ko ba zai haƙuri ba. Akwai cikin mutane wanda in bai da shi baya haƙuri, zai taɓa ɗan maganganu, in ka ji shiru yana da shi, amma an bai da shi zai ta suru, wani ma ya ta sa'o. Kun ga wannan bai ci jarrabawa ba. Sannan akwai rashin lafiya, akwai jarrabawa a kan abin da ya shafi dukiya. Mutum ya waye gari a dukiyar shi Allah ya jarrabe shi ko ta ƙare ko ta ragu, ko Allah ya jarrabe shi da wani ɓangare a ciki ya ƙone ko a ɗebe. Duk wannan jarraba ce. Daga cikin jarrabawa akwai jarraba ta ma'ana jihadi da za a ce a fita. Akwai jarrabawa ta yadda za a samu fitintunu, kamar yadda wani malami yake faɗa ce daga cikin irin jarraba yanzu mutum zai gani daulolin da suke na kafirci suna ma'ana cikin more kayan rayuwa na duniya, Sun bi mu wuta, sun bi mu ruwa, sun bi mu asibitoci, sun fi mu kaza. Wannan ma jarrabawa ce. Allah ya haka ne dan ya ga kai mumini zaka yadda da abin da yake gurin Allah, zaka gane cewa wannan kyale-kyale ne na duniya, zaka zama kamar yadda Allah ya umarce kada ka rudu da wannan. Ko mutum zai koma ya dinga ganin abin da suke daidai ne, da haka suke cikin ni'ima, shi abin da yake ba daidai ba ne, da haka ya zo yana zagin addini kamar yadda aka samu wasu a baya sun yi. Akwai wanda suka dinga zagin addini, suka ce addini ne ya haifar da ci baya da koma baya ga mutane, da haka in dai ana so a ci gaba sai an watsar da addini. Ai Turai ba su ci gaba yadda suka watsar da addini. Kaga wannan bai ci jarraba ba. Wanda ya jarraba shine wanda zai ce da addinin in muka yi gaskiya, muka tsaya kyawawan halaye, muka yi kaza, to za mu rabauta. To duk wannan jarrabawa ce. Akwai jarraba da ta shafi addini ta ɓangaren ashubuhat, ma'ana wani abu ya zo wanda ba addini bai kange mutane, a jarrabi mutane da shubha har su dinga barin addini saboda shubha. Wannan ma nau'i ne na fitina. Akwai fitina ta sha'awa, ma'ana mutum ya waye gari yana biye wa son zuciyar shi har ya fada zuwa ga abin da Allah ya hana. To duka Allah yake cewa fitintunu ɗin nan kala kala min jarrabu waɗanda suke gabanin su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, da sannu Allah madaukakin sarki zai bayyana waɗanda suke gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma da sannu Allah zai bayyana waɗanda suke maƙaryata, waɗanda dama can ba gaskiya suka aikata ba, ba gaskiya kuma suke kai ba, kuma abin da suke kai na imani dama ba imani ne na gaskiya ba. Don haka da jarrabawa ta zo sai ma'ana su watse, sai a gane cewa waɗannan mutane ba kan gaskiya suke ba. Hadisi ya inganta a cikin Bukhari daga Khabbab ibn Arat, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce mun kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuka na irin abin da muke gamuwa da shi na tsanani a garin Makka. Wa huwa mutawassidun burdatan lahu bi dhillil Ka'aba. Manzo Allah yana kishingide da wani mayafin shi a jikin Ka'aba. Wannan sahabi ce muka zo muka samu manzon Allah, fa qulna lahu, muka ce ya Rasulullah, ala tantasiru lana, baka nema mana nasara ba ya Rasulullah, ana fashan wahala. Ala tad'u lana, baka yi mana addu'a ba ya Rasulullah. Fa qala, sai manzo Allah ce qad kana man qablakum, waɗanda suke gabaninku sun kasance yu'khadhu, ana kama mutum, fa yuhfaru lahu fil ard, sai a rami a cikin ƙasa, za a kamo mutum a rami, fa yuj'alu fiha, a sanya shi cikin ƙasar abin ne, fa yuja'u bil minsha, sai a zo da zarto, fa yudau ala ra'sihi, a dora akan shi, fa yuj'alu nisfaini, a raba shi biyu da wannan zarto din. Ana gigarawa, ana yankawa, sai an raba shi biyu, ɓangare ɗaya ya faɗi nan, ɗaya ya faɗi nan. Wa yumashshatu bi amshaqil hadid, ay masa mataza yadda ake taje kai, a taje shi da mataji na ƙarfe, ma duna lahmihi wa azamihi, tsakanin ƙashin shi da naman shaka za a dinga sa mataji na ƙarfe ana fisga. Amma manzo Allah ce fa ma yasudduhu zalika an dinihi, haka baya sa ya bar addini. Wallahi, manzo Allah ce na rantsi da Allah, la yutimmanna Allahu hadha al-amra, Allah zai cika wannan lamari, wannan addini sai ya karbu, sai ya cika, hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila Hadramaut, har a wayi gari mutum zai hau abin hawa daga garin Sana'a cikin Yaman har zuwa garin Hadramaut, garuruwa ne guda biyu a cikin Yaman, zai hau abin hawan sa ya hau ya tafi, la yakhafu illa Allah, ba wanda yake tsoro shi Allah, ba ma ya tunanin wani zai tare shi. Waziba ala ghanamihi, baya tsoron komai sai ko kada karke shi ya farwa dabbobin shi, amma bai da wani fargaba. Ma'ana musulunci zai tabbata, za a samu zaman lafiya a bayan ƙasa da nutsuwa, har ta kai mutum zai tafiya baya tsoron komai sai Allah, sai ko tsoron in dare karkeci ya farwa dabbobin shi. Walakin nakum tasta'jiluna, manzo Allah ce sai dai kuna yin gaggawa. Haka manzo Allah ya ga sahabbai. Mahallin shahid a nan, manzo Allah ya ga mana irin jarraba waɗanda aka yi suka gabace mu, har ana yanka mutum a raba shi biyu saboda wannan addini, a caje mutum da mataji na ƙarfi saboda wannan addini. Shi yasa in mutum ya karanta sira, ya karanta tarihi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ga yadda suka sha wahala da gwagwarmaya, to babu shakka in yana da hankali zai ƙara godewa Allah kuma ya ƙara jinjina musu, kuma ya sani shi addini kyauta ya zo masa. In ka karanta irin yadda su Bilal suka sha wahala, ka karanta yadda irin su Mus'ab ibn Umayr dan gata wanda mahaifiyarsa take ji da shi, Ga jin daɗi tana bashi, amma duk ya bar wannan saboda Allah. Lokacin da ya shahada ba iya samun mayafin da za a yi masa likafani da shi ba. In an ja an rube kan sai kafar ta fito, in an rube kafar sai kan ya fito, mayafin shi ɗaya a tare da shi. Alhali a baya ya fi kowa jin daɗi. Mahaifin shi tana ba shi kuɗi, tana jiyar da shi daɗi. A garin Makka ana ji da shi, amma da ya musulunta ta ce ko ka bar addini ko in daina baka, ya ce ki je da abin da yake gurinki, na zaɓi Allah da manzansa. Haka yayin hijira ya koma Madina, kuma yayin shahada a Uhud. Aka zo binne shi amma mayafi ɗaya, ko mayafin ba bai isa ya rufe jikin shi gaba ɗaya ba. Haka nan in ka kalla irin su a Anas ibn Nadir, yana ba da labarin faffansa irin yadda ya zo bai je yaƙin Badar ba. Ce ya Rasulullahi, ban je yaƙin ka na farko ba, amma duk ran da Allah ya kai mu yaƙi na gaba za ka ga abin da zan yi. Sai ga yaƙin Uhud ya zo, ya fita ya tafi tare da manzon Allah zuwa jihadi. Aka je aka fara fafatawa, jarrabawa ta zo, aka ma'ana ci galaba kan musulmai, har suka fara yo baya suna guduwa. Idh tus'iduna wa la talwuna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum. Allah yana ba mu labari cikin surati Ali Imran ta yadda abin ya faru, da yadda aka kashe muminai, ta yadda har manzon Allah sai da aka je mai ciwo. Anas, wannan faffa na Anas ibn Nadir ya zo ya samu sahabbai a gefe sun ja baya sun rakuɓe, ya ce me ya faru? Suka ce ai ana cewa an kashe manzon Allah. Ya ce to ya za ku tsaya haka, ku tashi ku mutu akan abin da manzon Allah ya bar duniya mana. Ya ce wallahi inni la ajidu rihal jannati min duni Uhud. Ya ce kai bari in gaya muku, ni ba ƙanshin aljanna nake ji a bayan dutsen nan na Uhud. Dan haka ya shiga ya ce Allah ina neman na barranta daga abin da waɗannan suka yi, ma'ana abin da mushrikai suka yi, abin da kafirai suka yi, Allah ba ni ba wannan aiki. Waɗannan kuma yan kwana mu'minai abin da suka yi, Allah ina neman uzuri. Sai ya kutsa ya shiga cikin filin daga, yana bugawa ana buga masa, haka sai da yi shahada. Da aka zo ba iya gane gawarsa ba saboda tsakanin suka da sara an samu sama da guda 80 a jikin shi. Sai da ‘yan yatsunsa ma ‘yar uwarsa ta kalla ta ce wannan ɗan uwana ne. Za a karanta irin su Hamza ibn Abdul Muttalib sayyidu shuhada, ta yadda ya shiga ya fafata har zuwa lokacin da aka kashe shi. Ka karanta irin tafiyar da sahabbai suka yi daga Makka zuwa Madina yin hijira, ga zafin rana, ga rashin hanya, ga wani bai da abin hannu, ga tsoro, kuma a haka suka yi wannan hijira. Suka keta waɗannan duwatsu da sahara da zafin rana suka zo Madina, suka bar dukiyarsu da duk abin da suka mallaka a garin Makka saboda me? Saboda wannan addini. Za a karanta irin yadda bayan wafatin manzon Allah suka jajirce, wasu tsaya nan ba, wasu suka tafi Sham, garuruwan Sham, wasu suka tafi Misra, wasu suka tafi ma'ana a Sham, suka tafi suka shiga don yada wannan addini. Ba zauna nan ba sai da suka ɗauko addinin suka dinga yada shi. A zamanin Sayyidina Umar addini ya dinga tafiya yana yaɗuwa. Amr bin al-As, Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Sharahbil ibn Hasana da sauran manya-manyan sabon manzon Allah, Sa'ad ibn Abi Waqqas, da suka fito suka yi ta jihadi. Ka karanta jihadul Qadisiyya, ka karanta yadda aka buɗe garin ma'ana Misra. Ba zauna nan ba, haka suke taiwa addini aiki. Ita nan za a gane kai yanzu addinin ya zo maka kyauta, ba abin da za ka yi sai ka nema musu gafara, ka kiyaye haƙƙinsu, ka kuma gode wa Allah, kuma ka jajirce. Dan jarraba da suka game da ita, inda yanzu ne wani da yawa mutane suka game da ita za su bar addini. Ku duba, akwai sahabin da ya ce suna tafiya jihadi ba, akwai lokacin da saboda tsananin yunwa ba abin da za su ci, ganyen bishiya suke ci. Suka ce idan muka yi bayan gida kamar na dabbobi, dabino ne za a ɗauko a ba mutum ƙwaya ɗaya, shine rabon shi a ranar, saboda kada ya ƙare, in ya ɓalla sai ya tsotsa ya tsotsa ya ajiye, dan an jima ya samu abin da zai tsotsa, saboda babu abin da za an tafi jihadi. Kissar Jabir ibn Abdullahi al-Ansari da ya babu labarin al'ambar a cikin sahihi Muslim, ya ce sun yunwa ta yi yunwa, sun rasa ma ya za su a irin wannan yanayi ta za ga dabino ɗaya ake ba mutum ya tsotsa ya ajiye. Ce muna kewayawa sai ga wani ƙaton kifi ruwa ya turo shi waje. Yace ana kiran kifin al'ambar. Yace kifi ne ƙato, dan yana sibata shi, ya ce kwarmin idan shi sai mutum 13 su shiga. Yace akan ɗauki kashin shi, kashin haƙarƙarin kifin, kashi na kifin, ya ce sai a kaba shi, a yi kamar baka da shi a kaba, sai a duba raƙumin da ya fi kowanne tsawo, sai mutum ya hau, sai a kora ya wuce ta ƙarƙashin kashin. Yace sai da suke watanni suna cin wannan kifin, haka suke cin shi ɗanyi.
Saboda mai an fita jihadi ba abin da za a ce. To wannan shine irin jarrabawa da Allah ya wa sahabban manzon Allah. Amma manzon Allah ya ce gaggawa suke su yi haƙuri, Allah zai cika addinin, kuma haka Allah ya cika addinin, kuma haka Allah zai ci gaba da cika addinin. Da haka Allah yake gaya mana wannan sunna ce ta Allah ya jarrabi mutane, kuma an jarrabi wanda suka gabace mu. Haka nan mu ma wannan al'umma lallai za a jarrabe mu. Abinda ake son ga mutum ya haƙuri, ya ci jarrabawa, ya mai da lamari zuwa ga Allah, ya gode wa Allah a kowane irin yanayi ya samu kanshi. Kada ya yarda ya abin da zai raba shi da addini, kada ya yi abin da zai zama raki ko suka ko kai ƙaran wani Allah ga wani Allah Maɗaukakin sarki. Magana mai haƙuri, kyawawan kalmomi shine ya kamata musulmi ya faɗa. Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'at.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Na'am, daga nan sai siyakin Alkur'ani ya jiro zai mana bayanin yadda ma'ana mutane suke kashi-kashi. Kashi na farko wanda muka karanta, ayar da muka karanta yanzu, za mu ga tana yi mana bayanin mumini wanda zai tsaya kan aƙidarsa, saboda haka Allah ya jarrabi waɗanda suke gabaninmu, shi ma in jarraba ta zo to ya tsaya a kai. To akwai waɗanda kuma da su ake jarraban muminan, su ne suke kama muminan ƙila su ɗaure, ƙila su ne suke kama muminan su kashe, ƙila su ne suke kama muminan su azabtar. To masu irin wannan aiki da kuma ma waɗanda suke kafirci, to Allah ya ce su sani fa ba za su kubce mana ba. Am hasibal ladzina ya'maluna sayyi'at, yanzu ko waɗanda suke aikata mummunan ayyuka suna tsammanin an yasbiquna, su kubce mana. Allah ce sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa yayi muni. Ma'ana Allah yana gwada cewa babu wani wanda yake aikata mummunan aiki. As-sayyi'at a nan ta hada da shirka, ta hada da sabawa Allah madaukakin sarki, ta hada da yin laifuka. Da haka waɗannan da suke kama muminai su daure, da waɗanda suke kama muminai su kashe, da masu yi wa muminai izgili. Akwai masu yi wa masu addini izgili, kullum suna zagin masu addini, suna ɓata su, suna ganin su gidadawa wawaye, suna zinɗansu, suna musu dariya. To duk masu irin waɗannan laifuka, duk wani wanda zai aikata laifi, kowane irin laifi ne, Allah ya ce suna zaton za su kubce mana ne. Kina ayat tana gwada cewa babu wanda zai kubce wa Allah. Duk wanda kaga yana aikin da ba daidai ba, amma lafiyarsa kalau, ya kwana kalau, ya tashi kalau, ya ci ya sha, ya dariya, ya ihu, to ka sani ta lala Allah ya mai, bai fi ƙarfin Allah ba. Kuma lokaci ne da Allah ya sanya na ajali bai yi ba, dan komai a wajen Allah yana da iyaka. Shi yasa waɗannan masu garkuwa da mutane da suke ganin kamar cewa sun tsira, har a gansu a jeji suna rawa, suna murna, suna shewa, suna tsalle, har su dinga cewa za mu kama, za mu yi kaza, in ba a yi kaza ba za mu yi kaza, suna ganin ga lafiya tare da su, ai sun kuɓuta. To ba mu tsira wa Allah ba. Allah ya san da su, kuma yana ganin su, kuma abin da suka yi Allah ba zai ƙyale ba. Allah yana jinkirtawa amma baya kyalewa. Inna Allah yumhilu wala yuhmil. Allah yana jinkirtawa amma baya kyalewa. Manzo Allah yana cewa inna Allah la yumli bil-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Allah yana jinkirtawa azzalimi har idan ya kama shi ba zai iya kubcewa ba. Da haka za su yi tsalle, za su yi rawa, za su ci, za su sha, za su yi shewa, za su kama wanda suke so, su kashe wanda suke so, amma su jira lokaci. In lokaci ya da ƙanƙanin abu Allah zai halaka su. Allah zai iya halaka su da yunwa, Allah zai iya halaka su da iska, Allah zai iya halaka su da zafi, Allah zai iya halaka su da sanyi, Allah zai iya halaka su da dabbobin daji, da kuda, da sauro. Duk waɗannan rundunoni ne da Allah zai iya halaka su. Da haka kai ɗan adam duk inda zaka je ba za ka tsere wa Allah ba, ƙarƙashin ikon Allah kake, kuma da komai Allah ya ga dama sai ya halaka ka. Ɗan ƙaramin abu sai Allah ya halaka bawa da shi. Da haka in ka ga bawa yana abin da ya ga dama, Allah ne ya ƙyale ya jinkirta mai, kuma lokaci na yi. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kada ka ɗauka Allah ya gafala dangane da abin da azzalimai suke. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Ana jinkirta mu zuwa ranar da ido zai raina fata, ranar da kowa zai kankan da kai.
Ranar da duk wanda bai je wa Allah da kyakkyawan aiki ba zai kuɓuta ba. Da haka a nan Allah ya ce yanzu waɗanda suke aikata munanan ayyuka, waɗannan masu yin shirka, akwai wanda su kuma suna nan aikin su shirka, ai bokanci, har ma suna da awar ba abin da zai gagare su. In mutane suka je gurin su neman abin da suke kira magani ko taimako, sai su yi dariya su ce ai ba abin da zai gagare mu, ai kaza. Su ma su jira lokaci yana yi. Duk in lokaci yayi Allah ba zai ƙyale su ba. Allah yana jinkirta amma baya kyalewa. Am hasibal ladzina ya'maluna sayyi'at, yanzu ko waɗanda suke aikata munanan ayyuka suna tsammani an yasbiquna, su rigaye mu, su tsere mana, su kubce mana. Allah ce sa'a ma yahkumun, tir abin da suke hukuntawa yayi muni. Ma'ana wannan tunani mummunan tunani ne, babu yadda za su guje wa Allah. Akwai lokaci, kuma in lokaci ya Allah zai kama su. Kun ga nan jan kunne ne ga duk wanda yake aikata mummunan abu da ya ji tsoron Allah ya daina. Idan bai daina ba to ya sani ba zai fi ƙarfin Allah ba. In lokaci Allah madaukakin sarki zai kama shi, kuma in ya kama shi ba zai iya kubcewa ba. Sai Allah ya ce mi?
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Na bayan an yi maganar masu aikata mummunan aiki da su kiyaye Allah kuma ba za su tsere wa Allah ba, sai Allah ya ce man kana yarju liqa Allah, duk wanda yake fata yake ƙauna gamuwa da Allah, fa inna ajalallahi la'at, to ya sani ajalin da Allah ya buga ya sanya la'atin mai zuwa ne. Wa huwa as-sami'ul alim, kuma hakika Allah shi mai ji ne kuma masani ga dukkan komai. Ma'ana yanzu kuma an jiyo ga mu'minai waɗanda suke imani, waɗanda suke fatan gamuwa da Allah su samu kyakkyawan sakamako. Shine man kana yarju liqa Allah, wanda yake fatan gamuwa da Allah, ma'ana yana mai imani in ya je lahira zai samu kyakkyawan sakamako saboda imanin da yayi, saboda ayyukan da yake nagartattu. To wanda yake da irin wannan ƙauna da fata, to ya sani fa inna ajalallahi la'at, ajalin da Allah ya sanya, lokacin da Allah ya buga, la'atin mai zuwa ne. Kada ya ga nisan abin, yana nan zuwa, kuma in lokaci ya zai samu wannan sakamako. Dan haka babu abin da yake a gare shi illa ya haƙuri ya jira lokaci. Wannan bushara ce ga muminai waɗanda suka gasgata gamuwa da Allah, suka yi imani da Allah, suka gasgata shiga aljanna da samun ni'ima. To wani zai iya cewa to ai yanzu ba wanda yake son mutuwa, ta kuma mutuwa sai an yi ta ne za a je lahira sannan har a shiga aljanna. To waye wannan ayar za ta tabbata akan shi a ce yarju liqa Allah? Waye za a ce yana fata yana ƙauna ta gamuwa da Allah, kuma gashi gamuwa ga Allah sai an mutu? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce yana cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a. Duk wanda yake son gamuwa da Allah, Allah ma zai so gamuwa da shi. To yaya za a yi? Gashi muna gudun mutuwa. Duk wanda ya ga mutuwa guduwa zai yi. Waja'at sakratul maut bil haqqi, Allah ce zalika ma kunta minhu tahid. Bayan mutuwa ya zo da gaskiya kuma shine abin da kake gujewa. Nana Aisha Allah ya kara mata yarda ta yi irin wannan tambaya da ta ji manzon Allah ya ce wanda ya so gamuwa da Allah, Allah zai so gamuwa da shi. Sai ta ce ya Rasulullah, kowannen mu ai yana kin mutuwa, to yaya za a yi? Sai manzon Allah ce ba wannan ba ake magana ya Aisha. Shi mumini idan ya zo mutuwa, ya zo barin duniya, za a yi mai bishara da kyakkyawan makoma, sai ya ji yana so ya mutu in ya bar duniya. To a wannan lokaci a habba liqa Allah fa ahabba Allah liqa'a, sai ya ji yana son mutuwa din, kuma yana son gamuwa da Allah kenan, sai Allah ya so gamuwa da shi. Shi haka lokacin da za a mutu, lokacin da zai mutu, ana damuwa, ana cikin bakin ciki, shi yana farin ciki. Shi ne wani mawaƙi ke cewa yabna adam, ya kai dan adam, waladatka ummuka bakhiyan wa masruha, mahaifiyarka ta haife ka kana kuka kana ihu, wannan su haulaka dhahikuna surura, ga mutane gefenka suna farin ciki, ana alhamdulillah ta sauka lafiya, me ta samu, ya mace ce, namiji ne, to Allah ya albarka, ana murna, a buga a gaya wannan, a gaya wannan, kai kuma kana kuka. Kai lokacin da ka zo kana kuka, To ka yi ƙoƙari ka yi aiki, kuma ran da za ka mutu su suna kuka, kai kana farin ciki. A ranar mutane na kuka saboda kyakkyawan halayenka da ɗabi'unka da yadda za a tuna ka, ana kuka, kai kuma kana farin ciki saboda me? Ka ga bishara da alkhairi. Domin yayin da mutum zai mutu, mala'iku na zuwa, in na ƙwarai ne mala'iku ne za su zo muminai da ma'ana likkafani mai kanshi, za su zo zauna kusa da shi. Da zarar ran ta fita, za su karɓi ransa cikin wannan likkafanin, sai a yi sama da ran, sai sama ta ɗau ƙanshi, har mala'iku su dinga cewa wannan wani irin rai ne mai ƙamshi, sai a ce wane ne ɗan wane. Haka za a je sama ta ɗaya, mala'ikun sama ta ɗaya su mai rakiya zuwa sama ta biyu, na sama ta biyu su mai rakiya zuwa ta uku, ta uku su mai rakiya zuwa ta huɗu. Haka za a je sai an je ƙoli ta sama. Sai Allah ce ku rubuta littafin bawa na cikin illiyina, ku rubuta cikin bayi amintattu karɓaɓɓu, sannan ku damai da ran shi a bayan ƙasa. Na riga ne mai alƙawari cewa da ƙasa na fitar da su, gare ta zan mayar da su, kuma daga cikin ta zan sake fitar da su. Da haka sai a dawo da ran mutum a lokacin an riga an binne, an riga an yi menene, sai rai kuma ya dawo. Da haka a lokacin shi yana farin ciki, yana murna da wannan. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. Wasu malamai suka ce wannan a lokacin mutuwa. To da haka a lokacin duk wanda yake son gamuwa da Allah, Allah zai so gamuwa da shi. Akasi shi kuma kafiri, yayin da zai mutu za a nuna mai mazaunin shi da tashin hankali, sai ya ji baya son mutuwa, sai ya ji baya son haɗuwa da Allah. Fa yakrahu Allahu liqa'a, sai Allah ma ji baya son haɗuwa da shi. To da haka shi mumini yana fata gamuwa da Allah dan ya samu kyakkyawan sakamako. To duk wanda ya yi imani da cewa zai gamu da Allah kuma yayi aiki na ƙwarai, to ya kwantar da hankalin shi, fa inna ajalallahi la'at, alƙawarin da Allah ya yi mai zuwa ne. Wa huwa sami'u, Allah ne mai ji. Duk wani mai ji ba irin jin Allah ba ne, jin shi yana da iyaka. Akwai abin da baya ji saboda yayi nisa baya gurin, akwai yaren da baya fahimta, gashi ana faɗa amma baya fahimta. Amma Allah yana jin komai daga kowa daga komai. Dukkan waɗannan abubuwan da suke kewaye da mu, kowane abu akwai irin tasbihi da yake wa Ubangiji, kuma Allah yana ji. Takalminka, hularka, rigarka, kayanka suna wa Allah tasbihi, kai baka ji amma Allah yana ji. Kai kuma jinka yana da iyaka, da an wuce wannan iyaka shikenan. Amma na Allah bai da iyaka, babu abin da Allah baya ji. Da haka shine as-sami'u kuma shine al-alim, Allah ne masani ga dukkan komai. Da haka babu abin da yake boyuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki yana jin komai kuma yana ganin komai. Sai Allah ce wa man jahada, wanda yayi ƙoƙari yayi jihadi, yayi ƙoƙari ya dage, fa inna ma yujahidu li nafsihi, to yana dage wanne ga karan kanshi fa. Inna Allah, haqiqa Allah la ghaniyun 'anil alamin, mawadaci ne ga barin talikai. Allah baya buƙatar komai gurin kowa. Dan haka wa man jahada, wanda ya dage, ya hana ransa ga son zuciya, ya hana zuciyarsa ga bin son abin da take so, ya hana kan shiga abin da Allah ya saba, Allah ya saba wa Allah, ya hana kan shi yin abin da Allah ya hana, yayi abin da Allah yake so, ya dage. Kun ga faɗin wa man jahada yana da cewa ana buƙatar mutum sai ya jajirce, sai ya dage, sai ya dage kan imani, sai ya dage in jarrabawa ta zo, sai ya dage wajen yin da'a, sai ya dage wajen barin sabo, sai ya dage wajen haƙuri da abin da Allah ya kaddara. To duk wanda ya wannan jihadin, fa inna ma yujahidu li nafsihi, kan shi yake wannan jihadin, ba zai amfani Allah da komai ba. In mun bi Allah, ba abin da zai kare Allah. A hadisi Allah yana cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku da aljanun ku da mutanen ku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, za zama daidai da zuciyar wanda yafi kowa tsoron Allah. Ma'ana zuciyar mu ta zama kaf irin ta annabawa ko irin ta sayyidina Abubakar wajen tsoron Allah. To wannan Allah ce ma za da zalika fi mulki shay'an, wannan ba zai ƙara komai a mulki na ba. Haka nan da na ƙarshen mu da na farkon mu da aljanu da mutane za su zama a zuciyar wanda yafi fajirci, wanda yafi kowa fajirci, a ce haka kowa zuciyar shi take fajiri ne, da wannan ba zai tauye Allah da komai ba. Da haka wanda ya nagari kanshi, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha, wanda ya nagari kanshi, wanda ya mummuna kanshi, Sai Allah ya ce inna Allah, haqiqa Allah, la ghaniyun, haqiqa Allah mawadaci ne, anil alamin, dangane ga talikai. Babu abin da Allah yake so a gurin talikai, babu wani dan adam da Allah yake neman wani abu a gurin shi. Da haka in ka bauta wa Allah kanka kaiwa, in baka bauta Allah ba kanka ka cutar, ba Allah ka cutar ba, ba kuma Allah ka amfana ba. A hadisi Allah ya ce ya ku ƴan adam, ba ku isa ku amfane ni ba balantana ku amfane ni, ba ku isa ku cutar da ni ba balantana ku cutar da ni. Da haka duk abin da mutum yayi kan shi ne. Wannan kwadaitarwa ne da kuma jan hankali gare mu zuwa ga mu dage mai abu na ƙwarai wanda yake na daidai, da in mun yi kanmu za mu amfana. Idan kuma mutum ya kishiyar haka kansa zai cutar. Sai Allah ya ce wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Sai Allah madaukakin sarki ya sake ba da labarin muminai waɗanda suka tsaya suka ci jarrabawa da Allah ya yi musu. Wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi ayyuka nagartattu, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, Ubangiji ce tabbas za mu kankare musu zunubansu, wala najziyannahum ahsana allazi kanu ya'malun, kuma za mu saka musu mafi kyan abin da suke aikatawa. Kuga wannan nune ne ga cewa idan jarraba ta zo, to ga waɗanda za su samu kyakkyawan sakamako, su ne wanda suka tsaya kan imani, allazina amanu, suka tsaya kan imani, ba su kafirce ba, su ja da baya ba. Sannan wa amilu salihati, suka yi ayyuka nagartattu. Aiki nagari shine aikin da Allah yake so kuma ya dace a bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka yi shi da ikhlasi, aka yi shi da tsarkake niyya, an yi dan Allah, kuma dama Allah yana son wannan aiki, kuma an yi yadda manzon Allah ya koyi, shine al'amalu salih. To suka yi nagartattun ayyuka. Kun ga bid'a ba ta cikin al'amalu salihah, dan ita bid'a tana sabawa ne ta hanyar yin abin da manzon Allah bai zo da shi ba, ko manzon Allah bai koyar ba. Manzon Allah ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, duk wanda yayi wani aiki da babu umarnin mu akai an mayan masa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, duk wanda zai kirkiri wani abu cikin lamarin mu wannan cikin addini, ya kawo bid'a cikin addini, manzo Allah ce an mayan masa da kayan shi. Da haka bata zama al'amalu salih ba, balantana kuma shirka, balantana kafirci. A'a, ita bid'a karan kanta wanda mai yin ta ba kafiri ba ne. Duk da akwai bid'a da ke mai da mutum kafiri, amma ba duka bid'a ce take mai da mutum kafiri ba. To bid'a ma da ba ta kafirta mutum, idan mutum yayi ta bai da lada a gurin Allah, dan ba al'amalu salih ba ne. Al'amalu la yakunu salihan illa idza kana lillah wa muwafiqan li sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aiki baya zama nagari sai in ya zama dan Allah aka yi shi kuma ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wanda suka yi imani suka yi ayyuka nagartattu, sai Allah ce la nukaffiranna anhum, tabbas haƙiƙa za mu kankare musu sayyi'atihim zunubansu, ma'ana za mu yabe musu zunubansu da suka yi, mu kankare musu wannan zunubai. Sannan wala najziyannahum ahsana allazi kanu ya'malun, za mu saka musu mafi kyan abin da suke aikatawa. Shine abin da muka karanta a baya, da kayi za a ninka maka ninki 10, ninkin kuma ba ninkin har zuwa abin da Allah ya so. Inna Allah la yazlimu mithqala zarra, Allah baya zalunci daidai da ƙwayar komayya. Komin kankantar zalunci Allah baya yi, li kamali adlihi, saboda kamala adalcin Ubangiji, dan haka baya zalunci. Sai Allah ya ce wa in taku hasanatan, in ta kasance kyakkyawa, yudha'ifa, Allah yana ninninka ta, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma ya ba da lada mai girma daga wajen shi. Dan haka duk wanda yake kyakkyawan aiki zai samu kyakkyawan aiki a wajen Allah madaukakin sarki. Wannan aya tana gwada mana cikin mutane akwai waɗanda za su jajirce su ci jarrabawar da Allah zai musu, su tsaya kan imani da ayyuka nagartattu, kuma su samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka sanya mu cikin bayinka da za su samu kyakkyawan sakamako. Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah madaukakin sarki, ka karɓi azumin mu da ibadunmu. Allah ka yafe mana abin da muka yi wanda ba daidai ba. Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk wanda yake da buƙata, Allah ka biya masa bukatarsa ta alkhairi. Allah ka nisantar da mu da tashin hankali da garkuwa da mutane da sata da faɗe da duk wani mummunan aiki. Allah ka kare mu, ka kare al'umma gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.